Jama'a, da fatan za a yi mana aikin gafara saboda ya takaitacciyar katse wannan da muka samu dab da wato sake shigowar babban bakon namu, wato Aminu Ladan Abubakar Ala kenan, wato Alan Waƙa, wanda muka shirya za mu yi wannan tattaunawa tare da shi. Kuma za mu sake gayyato shi sauran mu gani watakila ko network ɗin nasu zai ba mu sarari mu ci gaba da yin wannan tattaunawa. Akwai ɗimbin masu sauraro da ke kan layi wanda na san sun riga sun shirya da tambaye su. Malam Aminu, kana ji na yanzu?
Yanzu ina jin ka, insha Allah za mu tattauna sosai yadda ya
Yawa, wato shikenan. To kamar yadda nake ambatawa, yaya jihar Kano a halin yanzu, musamman wani yanayi da ake ciki na annobar coronavirus?
To, halin da jihar Kano take ciki, an saka doka tun daga matakin jiha, kuma al'umma sun yi ƙoƙarin bin doka kuma sun ba da haɗin kai yadda ya kamata. Sai dai wato kamar gwamnati bata shirya ba a wurin saka doka din, saboda an manta da cewa al'ummar jihar Kano 'yan kasuwa ne, ninkin ba ninkin mutane masu sana'ar kansu, wanda kuma idan suka zauna a gida mafi yawa kaso 70 sai sun fita suke samun abin da za su ci gobe. Kaga kuɗin tallafi da gwamnati take bayarwa ko abinci na matakin jiha ko matakin ƙasa, wato ba ma ka iya ganin sa balantana ka san ana ma ba da tallafin. Saboda haka al'umma suna cikin wani hali. Sannan Kano babu ruwa, muna da fama da matsalar ruwan sha. Ko an saka dokar ta ɓaci kar a fita, masu buƙatar ruwan sha sai sun
To, Malam Aminu, kana ji na? To, ina kyautata zaton kamar network ɗin nasa ya sake bayanin da yake ƙoƙarin yi. Kusan akwai sassa daban-daban da yawa a jihar ta Kano ɗin da al'umma suke bin wannan doka da aka sanya ta gwamnati, ko da dai ya yi ƙorafi cewar kamar yadda aka ji shi ba kowa ne yake bin wannan doka da aka sanya sau da ƙafa ba. Inda yake ambata cewar kamar ɓangaren gwamnati ba a yi shiri yadda ya kamata a ce an yi ba, duba da cewar galibin al'ummar jihar Kano al'umma ne 'yan kasuwa, waɗanda wasu sai sun fita tukunna za su iya samun abin da za su ci. Ko da dai a share guda hukumomi sun ce suna ba da tallafi da nufin ganin cewar sun sauƙaƙa raɗaɗin wannan ƙalubale da mutane suke fuskanta a jihar ta Kano ɗin, ko da dai wasu na ƙorafi cewar wannan tallafi ba zai kai su ko ina ba, duba da irin yadda jama'a suke da yawa a jihar Kano da kuma irin yadda tallafin yake fita. To da zarar mun sake samun sa ya dawo kan layi da yardar Allah, za mu wato ainihin yi ƙoƙari mu ga mun yi wannan tattaunawa tare da shi domin jin irin yadda al'amarin yake da kuma yadda al'ummar Kano ɗin suke ɗaukar wato ainihin wannan doka ta hana fita da aka sanya a Kano ɗin. Ko da dai a jiya mun samu labarin cewar gwamnatin jihar ta Kano ta sanya ko kuma ta yi doka cewar a duk ranar Litinin da kuma ranar Alhamis za a iya fita domin gudanar da harkoki na kasuwanci, sannan jama'a za su yi amfani da wannan dama su shiga kasuwanni domin yin sayayya, musamman na kayan masarufi, daga misalin ƙarfe 10 na safiya zuwa ƙarfe 10 na ko kuma zuwa ƙarfe 4 na yammaci, wato da la'asar kenan. To na ga Badamasi Baban Inna yana cewar yana yi mana fatan alheri tare da babban bakon namu. Badamasi, muna godiya da wannan fatan alheri naka, muna fatan za ka kasance tare da mu yayin da muke wannan tattaunawa a daidai lokacin da muke dakon dawowar bakon namu wanda network ke dan ƙoƙarin bashi matsala. Sannan kuma na ga Ramalan Bello shi ma ya shigo wannan zaure. Na ga Anas Suleiman Badawa yana ɗago mana hannu. To Malam Anas, kai ma muna godiya matuƙa da ka samu zarafi ka shigo wannan zaure namu. Akwai Bashir Saminu Dambazau wanda shi ma na ga ya shigo wannan zaure. Garba Ahmadu, muna godiya kai ma da zumunci, Allah ya saka da alheri, da fatan kana ɗaukar dukkanin matakai da suka kamata a ce ka ɗauka na wato ainihin kariya. Sannan kuma na ga Maidugu 70 gama ka shigo, barka da kasancewa tare da mu a wannan zaure. To Abubakar Usman, kai ma sannu da ƙoƙari, sannu da kasancewa tare da mu, da fatan kai ɗin ma kana ɗaukan matakai na kariya domin kasancewa cikin ƙoshin lafiya da kuma wato ainihin Kubucewa kamuwa da wannan mugunyar cuta wadda zuwa yanzu babu wani magani ta. Haruna Idris, muna godiya, muna godiya, masha Allah, kai ma muna maka fatan alheri a gare ka. Sana Ibrahim Garba, kai ma na ga sallamar ka, sallama gare ka kai ma. To baya ga kai akwai ɗimbin masu bibiyar mu a wannan dandali da suke shigowa daidai lokacin da muke ci gaba da dakon shigowar bakon namu domin ci gaba da wannan tattaunawa. To amma ina ga kafin ya kai ga shigowa wannan zaure, bari ɗauki guda daga cikin mutanen da suke bibiyar mu, mu gani ko za mu iya jin wani abu daga gare shi. Bari ɗauki wato ainihin ɗaya daga cikin waɗanda ke bibiyar mu kamar yadda na faɗa. To ina ga bakon namu ya sake dawowa kafin mu je ga ɗaukar waɗanda ke tattare da to layin nasa ya sake kuɓucewa. Za mu yi ƙoƙari dai mu sake ganin cewar lallai mun yi ƙoƙari mun kasance tare da shi domin yin wannan tattaunawa. To Haruna Idris, kai ma na ga saƙonka, na ga kuma tambayar ku, kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewar mun kasance an ansa. To wa alaikum salam wa rahmatullah. Akwai mai bibiyar mu a wannan shafi, wato Aminu na Maina. Aminu, a gurguje bari mu ji halin da kake ciki a yankin da kake kafin Aminu Ala ya dawo zauren namu. Kana wani yanki ne, Aminu?
Ina cikin ƙoshin lafiya, ina nan birnin Kano.
To masha Allah, ya yanayi yake a birnin Kano? Da fatan kuna bin doka sau da kafa.
A ana idan ya zama haka muna gida.
Ok, ƙwarai kuwa, domin na ga kanan cikin gida. To ya
Muna so a tambayi Aminu Alan Waƙa wane yanayi suke ji a cikin wannan yanayi da ake ciki na zaman gida da ake ciki na rashin aiki da ba sa yi.
To insha Allah da zarar ya shigo zauren zan aika ba zan ba da wannan tambaya tasa gare ka. Aminu, kai kamar a wani hali kake sakamakon wannan batu na rashin fita?
Gaskiya ina gida kullum, bana fita sai ƙarfe 5 na yamma in fita in je in gaida babata, sai in dawo gida in zauna.
Ok, to masha Allah, wato ainihin kana bin doka yadda ya kamata domin ganin ka kuɓuce wa kamuwa da wannan larura. To madalla, muna godiya Aminu. Da kai da sauran ɗimbin masu sauraron mu muna muku godiya da kuke ci gaba da kasancewa. To da yake Aminu Ala ya dawo, bari mu sake gwada mu gani ko Allah zai sa a wannan jikon network ɗin ya ba mu dama. Aminu, na ga ka sake dawowa, kana tare da mu? Malam Aminu, kana tare da mu? To ina ganin kusa a ɓangaren, bari mu sake bashi ɗan takaitaccen lokaci mu gani ko Allah zai sa al'amarin daga ɓangaren sai sake daidaita. Kamar yadda muka riga muka sanar muku, za ku iya aiko mana da tambayoyinku daidai lokacin da muke wannan tattaunawa domin miƙa su ga babban baƙon namu a wannan jikon. Aminu, ka dawo, da fatan network ɗin zai bari mu ci gaba da wannan tattaunawa da kai. Malam Aminu, kana tare da mu? Al'amura ba su riga sun daidaita ba a nasa ɓangaren. Ina ganin abin da za mu yi, bari mu ɗauki guda daga cikin waɗanda suke bin mu kamar yadda muka yi da takwaran Aminu Ala ɗin, wato Aminu da muka ji daga ɓangaren sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Yahaya, ina gajiya?
Alhamdulillah, barka da warhaka.
Ya yanayi a Kano?
An gode Allah, ni ba a Kano ba inke.
Ok, to kana ina, Malam Yahaya?
Ni a Jamus inke, amma Hausawan ƙasar Eritrea ne, ko kun san da Eritrea ko masu saurare.
Kana nan tarayyar Jamus?
Ina a Jamus, alhamdulillah.
To a wani yanki kake a tarayyar Jamus?
A Cologne inke, kusa da Cologne, ba a ciki ba amma kusa inke.
Oh, to ba mu da nisa kenan da yake mu muna birnin Bonn. To ya yankin ku da kuma yanayi na wannan annoba da ake ciki?
A Bonn kuke. Alhamdulillah, ɓangaren mu babu tashin hankali yanzu, komai an buɗe, ina ga cewa gobe ma waje da yawa za a buɗe. Aiki ma mun fara, ba mu tsaya ba, kuma karatu ma muna yi online.
To masha Allah, to ma'aikaci ne kai ko ɗalibi?
A ni ɗalibi ne, kama kan da suke cewa ina yin Ausbildung, kan da suke cewa nan da anan kake kasan da.
Ok, kana irin wannan tsarin karatu na koyar sana'a ko wani abu haka.
Sai dai ban san inda yake ba da Hausa. Eh to alhamdulillah muna fama, komai bai tsaya ba dai har yanzu, kama mako biyu na farko da muka tsaya, daga baya kuma muka fara.
To karatun kamar daga gida kuke yi ko kuma kuna zuwa inda kuke koyan wannan sana'a kamar Ausbildung ɗin da ka faɗa?
Karatu a gida muke yi, ƙarfe 8 muke yi a gida kama kan da muke yi a can, amma a gida muke yi, online muke yi.
Wato da kwamfuta da manhaja ta karatu shikenan malami ya tsaya ya horar da ku da makamantansu.
Eh, malami ya tsaya ya karantar da mu, muna sauraron shi, in muna da tambaya zaka iya ka buɗe, ko da bidiyo ma zaka buɗe ka ci gaba da tambaya.
To tunda kana nan Jamus Yahaya, shi ko za ka yi mana ɗan ƙarin haske musamman ma ga waɗanda suke bibiyar mu irin matakai da ake ɗauka wajen ganin cewar an ɗau matakan kariya da kuma irin ƙoƙarin da hukumomi suke na ganin wannan cuta ba ta ci gaba da yaɗuwa ba ko kuma an taƙaita yaɗuwarta.
Eh to nan alhamdulillah shi abin da ake so ko ina duk inda mutane suke dole ne kowa ya ɗauki kamar da ake cewa ya ɗauki, ban san da ake cewa ba a Hausance, amma a Larabci ana cewa mas'uliya.
Haka.
Mutum ya ɗauki kare kanshi, wanda ya kare kanshi zai iya ya kare shingun al'umma. To nan kowa iya respecting hukumar, duk abin da aka ce mutum iya yi, to dole ne ko ina ma
Ana mutunta duk abin da hukuma ta faɗa.
ana mutunta duk abin da hukuma ta ce, to dole ne nan ma ko ina ma a yi da haka. In aka yi haka za a iya a samu maganin. Kama mu yanzu can ƙasar Eritrea inda iyayenmu suke kenan, su ma an rufe ko ina, ba a shiga ba a fita can saboda hukumar tana da abin tsoro, in aka riga aka hana kowa ba zai iya ya fita ba. Hukumar mu ta ƙasar Eritrea, mazaunan ƙasar suna tsoron hukuma sosai, duk abin da aka faɗa ba kowa ba ne zai fita ya ce ba zai yi wannan abun ba, ya ce ba zai zanna ba a gida kenan.
Na'am, to kuma kana ganin cewar wannan mataki da aka ɗauka ya yi aiki ya kuma yi tasiri kan rage yaɗuwar cutar.
Sosai ƙwarai da gaskiya ya rage cutar, dan yanzu komai ma budewa za a yi, a gobe waje da yawa za a buɗe. Ina ga cewa daga fita mutum biyu ma za a iya a kai shi wajen mutum biyar za su iya su fita tare.
Ka san dama gabanin ɗaukar matakai na buɗe al'amura a ƙasar an ce ba a son fiye da mutum biyu su kasance, saboda haka yanzu za a samu ɗan sassauci.
Eh, za a samu ƙari, ina ga cewa za a samu ƙari har mutum biyar haka, kuma waje da yawa ma za a iya a bubbuɗe a ranar gobe insha Allah.
To Allah shi nuna mana. To a gurguje kafin mu ɗauki mai magana na gaba, kafin bakon na mai sake dawa, menene kiranka ga takwarorinka matasa na nahiyar mu ta Afirka?
Eh to sake tambayar za ka yi min dan in ɗauki tambaya.
Kamar wace irin shawara za ka ba su? Kamar wace irin shawara za ka ba su?
Eh, shawara abin da zan ba matasa kenan ko kuma fiye da wannan cutar ko kuma wani abu na rayuwa.
Dama game da ita wannan cuta tun da tattauna ta mu dama ta
Game da wannan cutar kowa dai ya kula, kowa ya kula kuma dan ya kare kanshi, ya kare ƴan uwansa, ya kare na gida, kowa ya zama in dai ya fita zai fita ne da sababi, kuma in zai komo gida ya kula ina ya je, me yayi, ba dan kansa ba, dan wanda zai komo da gida, dan zai iya komo gida ya cakudu da mutane. To dole ne in mutum ya fita da wata sanadiya, in dai ya dawo gida ya san saboda me ya fita, ya kare kansa don ya kare iyayensa da kuma wanda suke tare da shi a gida.
Haka. To madalla, to muna godiya Malam Yahaya, bari mu ba wa kuma wani mutum na gaba dama ya sake shigowa, sai an jima.
To ni ma ina godiya sosai. Masha Allah.
To jama'a kun ji yadda ta kasance tsakaninmu da Malam Yahaya wanda ɗalibi ne da ke karatu a wani yanki da ke kusa da birnin Cologne da bai da tazara sosai da nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Bari mu je ga wani malami na gaba. To kafin wani ya sake shigowa zauren namu daidai lokacin da muke dakon bakon namu, kun dai ji irin bayanan da Yahaya ya cewar ɗaukar mataki na bin umarni da hukumomi suka sanya domin daƙile yaɗuwar wannan cuta na ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wa tarayyar Jamus. Kuma da yake mutumin ƙasar Eritrea ne, ya bayyana mana cewar su ma a can ƙasar tasu ta Eritrea hukumomi sun ɗauki matakai sosai na ganin cewar an kare jama'a daga kamuwa da wannan cuta ta hanyar zama a gida da sanya dokoki iri daban-daban domin ganin cewar al'amura kasance.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kana tare da Abdulsalam Usman a nan garin Libya.
To Abdulsalam, daga wani yanki kake magana yanzu?
Eh?
Daga wani yanki kake magana, Abdulsalam?
To a yanzu dai yana Libya yanzu dai.
Ok, to kana ƙasar Libya, to ya ƙasar Libya daidai wannan lokaci?
To ƙasar Libya ga ta nan dai za a cewa ba a cewa komai, sai dai a ce dai Allah dai taimaka gane, saboda wannan matsala ta corona ka gane. Wallahi komai kawai dai ka gane.
To kana cewa sai dai a ce Allah ya kyauta, kamar abubuwa ne suka tsaya cak ko kuma ya al'amarin yake?
Eh? Hello.
Tana jin kusan layin Abdulsalam yana ƙoƙarin ba mu tangarɗa shi ɗin ba. To amma bari mu je ga wani mutum na gaba domin jin shi kuma a nasa yankin ya al'amarin yake. Muna ƙoƙari mu ga mun kasance tare da Abu Khadija. Abu Khadija, kana tare da mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To daga wane yanki kake, Abu Khadija?
Ina magana ne daga Saudi Arabia.
Daga ƙasa mai tsarki.
Na'am.
To ya al'amura suke a ƙasa mai tsarki, Abu Khadija? Ko da yake masu bibiyan ba za su zo su ji cikakken sunan ka tunda Abu Khadija laƙani ne.
To suna na Umar Siraj, kuma ni ɗalibi ne a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma ni asalin ɗan jihar Kaduna ne.
Masha Allah, jihar Kaduna ta tarayyar Najeriya.
Na'am.
To madalla, to ya yanayi yake a nan Saudi Arabia a daidai wannan lokaci?
To gaskiya yanayi dai sai dan kan mu ce alhamdulillah, saboda kusan sama da kwana 50 muna kulle, ba ma zuwa ko ina, duk da dai ba ko ina aka sa lockdown 24 hours ba, amma akwai garuruwan da 24 hours suke, kuma muna cikin wayannan garuruwan, wato Madina. To amma cikin ikon Allah da amincewansa, kwana 2 da suka wuce baya ko kwana 3 sun buɗe, 'yan cikin gari suna iya fita daga ƙarfe ina ganin 9 zuwa ƙarfe 3 na yamma.
Ok, to haka.
To amma mu da yake muna cikin makaranta ne, gaskiya muna nan a yanda muke, ba ma fita waje gaskiya, sai dan kan wani zai iya kawo maka sako daga waje, ka je bakin gate ka amsa.
Iya fita ba.
Amma kai gaskiya ba za ka iya fita ba, saboda kusan duk abin da muke buƙata na rayuwa muna samun shi a cikin makaranta, alhamdulillah.
To idan muka dubi yanayin ita wannan cuta ta coronavirus, kamar me za ka shaida mana kan irin matakai da hukumomi suka ɗauka wajen rage yaɗuwarta?
To tsakani ga Allah, babban mataki da hukumomi suka ɗauka wajen rage yaɗuwanta shine hana mutane zirga-zirga. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da wadata su da abin da suke buƙata na yau da kullum, abin da ya shafi abinci.
Haka.
To wayannan abubuwan guda biyu sun taimaka ƙwarai da gaske don ganin wannan cuta ta rage yaɗuwa.
To ka yi batun wadata mutane da abinci, kamar wani zai ce in aka samu aka aje mota, za a aje mota ne watakila a ƙofar gidanka a sauke ma buhunan shinkafa da sauransu, ya abin yake game da batun gudunmuwa ta abinci?
To gaskiya mu a nan tsarin ba haka yake ba, kasancewan ƙasan sun ci gaba ta fuskacin zamani.
Haka.
To akwai irin mutane muhsinin ko kuma wanda suke taimakawa, kawai za ka shiga website ne ka rubuta adadin iyalanka kaza, kuma ga abin da kake buƙata kaza.
Na'am.
To kana zaune a gida ba tare da ka je ka bi layi ba, za a zo a kwankwasa maka har gida.
Kuma abincin wadatacce ne da zai ishi?
Abincin wada ai kai za ka faɗi ma irin samfurin abincin da kake so, misali za su sa a list ɗin akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai ka zaɓa ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, kuma adadin waɗanda suke ƙarƙashi na mutum kaza ne, su kuma sai su kalli adadin abin da ke ƙarƙashin ka, sai su kawo maka wannan abin daidai misali.
Wato idan na fahimce ka, alal misali sai ka ce ni bana son masara ko gero ko dawa, shinkafa da taliya da makaroni za ku kawo, kuma shi ɗin za ka kawo ma.
Eh, ƙwarai da gaske, duk da yake ma dai cikin list ɗin babu masara ballantana gero bin.
Wai alal misali ne.
Eh, haka ne gaskiya, zaka ce ƴaƴana misali 10, sannan kuma ina buƙatar man gyaɗa kaza da kaza da kaza, cikin dai abubuwan da suka lissafo dai na mutum da zai iya rayuwa da shi, sai kaga an kawo maka.
To kuma ɗalibai kun samu wannan gudunmawar?
Eh, to mu ɗalibai dama already dama da yake ƙarƙashin gwamnati muke, wannan abubuwan duk ba ma buƙatar shi, saboda dama kafin corona ko bayanta dama duk wani buƙatunmu na rayuwa gwamnati tana mana gaskiya. Don haka mu a yanzu ba wai ba ma buƙatan wani abu, duk da dai ɗan adam ba zai ki ƙari ba, amma dai mu dai ta wannan ɓangaren ba mu da matsala gaskiya.
To idan muka dubi 'yan kasuwa kuma fa, kaga a gida Najeriya zaka ji ana ta korafi cewar sai mutum ya fita ya nema zai iya samun abin da zai ci da iyalinsa. Kamar 'yan kasuwa su kuma a gurguje, ya nasu tsarin yake?
To gaskiya ni yanda na fahimta, yanda suke yi, gwamnati ke sayan abin hannun 'yan kasuwa, ko kuma kai da aka san ka ɗan kasuwa ne, abubuwa ana suna fita masu shaguna su siyo abin. Kuma galibi da yake abin kawo musu ake, ba nan ƙasan suke ba. To don haka sai ya kasance gwamnati tsakaninta ne da 'yan kasuwa waɗanda aka yadda su fita, su kuma sai su fita sai su kawo ma mutane ba tare da an ƙara ko sisi ba.
Saboda haka na fahimci ka da 'yan kasuwa suna cikin walwala, ba fargabar yin asara kamar yadda al'amari yake a sauran ƙasashen duniya.
Eh to ba za mu faɗi wannan kai tsaye ba, saboda ba kowane ɗan kasuwan bane za a bashi wannan daman 100% saboda yanayin takaita cuɗanya. Abubuwan ne da suke wajibi a rayuwa kamar abinci, wannan kam yana nan a yanda yake gaskiya.
To alhamdulillah, to Abu Khadija muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To amin sun amin, ni ma na gode sosai, Allah ubangiji.
To bari mu sake koma mu gani ko Allah zai sa mu iya samun Aminu Ala, wanda dama shine bakon da ya kyauta a ce mun yi wannan tattaunawa tare da shi a wannan dandali namu. Idan ba mu kai ga samun sa ba kuma, to ina ganin sai mu koma mu sake nemo wani bako daga cikin ɗimbin masu bibiyar mu a wannan zaure namu. To ga alama Aminu Ala bai dawo ba, don haka bari mu nemi guda daga cikin waɗanda suke bibiyar mu kafin kuma mu samu shigowar wani daga cikin waɗanda suke bibiyar tamu. Kun ji yadda al'amari yake a Saudi Arabia. To ga wani malami ya shigo, dawa muke tare?
Haruna Idrisa daga nan ƙasar Libya.
To Malam Haruna, ya Libya take a halin yanzu?
Libya ga ta sai mu ce alhamdulillah.
To masha Allah, to ya yanayi yake na ita wannan larura ta coronavirus?
To eh gaskiya mu nan Libya muna jin labaran ku kowane lokaci, muna bibiyar labaran ku da irin labarai daidai na kowace kafa yaɗa labarai. Muna sauraron duk abin da ake faɗa. To nan dai inda nake Sabaha gaskiya babu wannan cutar, amma akwai dokar ke dai ba ta da tsanani, aiki ne kwata-kwata babu, kusan in ce ma duk a zamana muke a matsayin wata guda ma.
Saboda haka ba wata hada-hada da ake watakila ko a je aikin ofis ko kasuwa kuma masana'antu.
Akwai hada-hadu da ake yi na irin cikin gari dai na kasuwanci ana yi mara-mara ne, ba irin yadda aka saba ba ne ba. Mu matsalar mu aiki da ya tsaye cak. Za ce ma yanzu cikin azumin nan da muke lokacin shan ruwa zai iya yi ba ka da abin da za ka je ka sayo abin da yake zai amfane ka da jama'ar da kuke tare. In ka so bai wuce na ku biyu ko uku ba, ku kuma kun kai 20 a wurin.
To da yake ka ce baka da abin da za ka yi buɗe baki wani zubin, kenan shaguna da suna rufe ne ko kuma ya lamarin yake?
Eh shaguna suna rufe, amma ana ɗaga mara-mara haka irin ƙarfe 4 na marece zuwa dama ko duniya da take lahiya ma ba wannan cutar bai yadda za a yi ka iya kai irin magarba a cikin gari, saboda yanayin gari akwai 'yan agulla wanda suna ɗaukan mutane, suna sace mutane, suna zuwa suna sayarwa, suna musguna dai
na tsaro da ake fuskanta a yankin.
Eh?
Nace kamar dai irin ƙalubale na tsaro da ake fuskanta a
Yawa kaji kawai.
Gwamnati bata ba ku wani tallafi ba ganin halin da ake ciki kamar yadda Abu Khadija ya shaida mana yadda ake a Saudi Arabia?
Wallahi na ji daɗin bayanin shi wannan ɗan Saudiya, na ji daɗin bayanin shi sosai, kuma na jinjina ma gwamnatin Saudiya. Mu a nan ba mu san da wani gwamnati ba ma, kawai banda kashe-kashen kawunan su da suke da al'umma wanda ba su ji ba su gani ba, ba wani abin da suke. Mu dai a ɓangaren mu ba mu ga komai ba.
To yanzu da yake a wannan cuta kusan dole ne talakawa su ba hukumomi ban hannu wajen yaƙi da ita, a matsayin ka kai na mazaunin Libya, wani irin mataki kake ɗauka na kare kai?
Mu matakan da muke ɗauka bun ma hulɗa da irin su kansu ma Larabawan suna tsoron su yi cakuɗayya da mu irin wannan, amma diya wannan muna huta, dole ne sai ka huta ka samu abin da za ka ci.
Eh wani ka fita ɗin kamar kana sanya takunkumi irin na rufe hanci ɗin nan da su?
Eh ina sanyawa da safar hannu, irin matakai dai da ake nunawa da wanda kuke Kamar akwai diya wanda suna faɗakar da mutane, ko da 'yan shirin wannan na 'yan Nijeriya suna faɗakar da mutane. To bakin gwalgwado dai muna ɗauka, amma ba duka ba gaskiya.
To ba da to ina ganin a nan za mu dakatar da kai mu je ga.
Godiya nake, a gaida al'ummar gidan rediyo DW
To muna godiya daga kasance tare da mu.
Barkal.
To madalla, masu bibiyar mu kun dai ji yadda al'amarin yake. Masu azancin magana na iya cewa wato ainihin Allah ɗaya gari banban. Yadda muka ji ana ba da tallafi a Saudi Arabia, ita kuma can ƙasar Libya al'amarin ba daidai yake da wannan ba. To ina ganin bari mu je ƙasar Masar yanzu haka muna tare da King Faisal. King Faisal, kana tare da mu?
Na'am, ina tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ya ƙasar Masar a halin yanzu?
Ƙasar Masar sai dai mu ce alhamdulillah, amma sai dai kawai godiyar Allah, kullum abun karuwa yake gaskiya.
Wato yanayin masu yawan masu ɗauke da cutar kake nufi ko kuma raguwa masu ɗauke da cutar?
Masu ɗauke da cutar gaskiya karuwa suke yi. Dalili shine cuta ce wadda an ce ana so mutum ya killace kansa, amma hukuma gaskiya bata ɗauki wannan matakin ba. Ta yadda mu makarantu an rufe makarantu tun 15 ga watan 2 a nan. Ba ma makaranta, sai dai karatu online. Yanzu haka semester nan ta ƙare, za a fara yin jarrabawa 7 ga watan nan da muke ciki.
Haka, to jarrabawa za ku yi ta kuma tunda makarantu a kulle suke, ko ita ɗin ma online za a yi?
Online za a yi, amma research ne za a bayar maimakon, saboda ba a ƙarasa karatuttukan ba. Wani malamin ya zo ya yi karatun online, wani bai yi ba. So sai suka ce za su yi amfani da wannan damar sai a ba wa ɗalibi dama ya je yi research.
Wato a baka dama a ce kamar ka rubuta takarda kaza ko kai bincike kan kaza, ka gano abu kan kaza ka bayar, ba jaraba ce da muka saba za a baka abin rubuta jarabawa da waɗanda suke duba masu rubuta jarabawa da sauransu a sa hannu da makamantan haka ba.
Eh, wannan shine tsarin da suka yi mana gaskiya yanzu.
To ka ce yawan masu ɗauke da cuta yana ƙaruwa, shin kamar matakai ne ba a ɗauka na daƙile cutar ko ya abin yake?
Eh, gaskiya hukuma kan mu dai anan ba za mu ce ta ɗauki wani mataki ba, kamar yadda wasu a ƙasar mu suke ganin an takura su, mu kuma anan za mu iya cewa hakan muke buƙata. Dalili shine ƙasar nan da an sa curfew, aka saka dokar hana fita daga wani lokaci zuwa wani lokaci, tana farawa ƙarfe 6 ta ƙare ƙarfe 7 na yamma.
Haka.
Amma masu sai da kayan masarufi banda kayan kanti da kayan kemis, su kuma ƙarfe 5 suke tashi.
Haka.
To da yake dama garin 24 hours kowa yana harkokin shi, ko ina kake so za ka je ka sai abin da kake so. Zuwan wannan cutar sai aka sa wannan dokar. Amma da azumi ya zo sai suka ƙara lokacin, sai suka mayar da shi maimakon ƙarfe 7 yanzu sun mai da shi ƙarfe 9.
Haka, wato an ƙara wa mutane lokaci shiga shaguna su sayayya da walwala dai a cikin gari.
Gaskiya an ƙara wa mutane wannan damar.
Sai dai kuma ganin kamar wannan ne ya haifar da ƙaruwar cututtukan ko kuma ya lamarin yake?
Eh, wallahu musta'an, amma tunda an ce ba ta buƙatar cunkoso na jama'a, to su kuma gaskiya garin nan gari ne wanda yake na cunkoso. Dan hukumar ta sa ƙarfe 9, amma idan da zaka iya leƙawa waje har ƙarfe 2n dare zaka ji alamun ga mutane nan suna ta wucewa da motoci da sauransu, kayan ababen hawa.
To ka ce kai ɗalibi ne, kamar a killace kuke a cikin makaranta ko kuma a gida gare ka a waje?
A ni gida gare ni a waje, akwai dai waɗanda suke su kuma suna zaune ne a hostel na makaranta.
To kamar wanda suke zaune a hostel na makaranta, ɗakunan kwanan ɗalibai kenan, kamar wani irin mataki yake ɗauka wajen kare lafiyarsu?
Eh, gaskiya tun da ban shiga cikin su ba, amma dai muna ɗan tattaunawa da waɗanda suke ciki, don yanzu hukumar makaranta kamar makarantar Jami'ar Azhar suna magana cewar za su mayar da ɗalibai ƙasashensu. Amma ba sa barin su su fita, suna ba su abinci, komai da komai, kayan rayuwa su suke yi musu dama, ko ba wai a irin wannan lokaci ba.
To kamar ɗaliban da suke killace a cikin ɗakunan kwanan ɗalibai na makaranta kaɗai za a maida gida ko kuma har da ku kuma da kuka kama ɗakuna a waje?
Eh, gaskiya ɗalibai ne waɗanda suke killace, tun da dama duk shekara suna ba su tiket na su je gida, bayan shekara suke duk shekara suke ba su. To amma wanda yake waje shi shine yake wannan ɗin rayuwarsa ba tare da wata hukuma ta ɗauki nauyinsa ba.
Haka. To yanzu kai idan aka ce an zaɓo ka ga dama ka koma gida, za ka tafi gida ɗin ne ko za ka ci gaba da zama a Masar?
Gaskiya ni dai gani ba zan koma gida ba, Kuma ga wanda nake da iko da shi, ba zan ba shi shawara ya koma gida ba.
Me yasa?
Dalili shine hukumominmu sun turo mana takardu cewa wanda yake so ya cike za a mayar da shi gida. Mutane sun ta rubutawa. Duk wanda ya tambaye ni shawara a lokacin, zan ce masa in dai ina da iko da shi, ina faɗa masa in ni ne ba zan tafi ba. Dalili shine an ce mana za a ɗauko 'yan kowace ƙasa, sannan za a zo a haɗa da mu a tafi da mu. Ban san da wa za a haɗa ni ba. An ce idan mun koma ƙasashen mu za a killace mu tsawon sati 2. In an killace ni, ban san da wa za a haɗa ni ba. Idan bana ɗauke da cutar, wani yana da ɗauke da ita, wallahi musta'an, zan iya ɗauka. Ko kuma ni ina ɗauke da ita, shi ba shi da ita, ni kuma in zo in sa masa. To irin wannan nake
Gare ka mafi maslaha gara ka zauna inda kake har
Yawwa, da kuma irin society namu da muke ciki, gaskiya hukuma sai ta tashi ƙwarai da gaske wajen wayar da kan al'umma, saboda mutanenmu da yawa ma ba ma su fahimci cewar cutar nan gaskiya ba ce ba. Wasu suna ganin kirkirarren abu ne, kamar yadda wasu suke cewa ai an zauna a laboratory ne aka kirkira abun. Allah yana da ikon da zai sallata wannan abun akan al'umma. To gaskiya dole sai hukuma ta tashi ta wayar da kan mutane, musamman waɗanda suke da cewa aji, kamar 'yan ƙwallonmu suna da tasiri a cikin al'umma. Wanda ni idan ɗan bal zai yi hira, gaskiya zan tsaya in saurare shi, ina matuƙar son ƙwallon kafa.
Wato kai da fitattun mutane idan za su fito, kamar bakonmu da muke ci gaba da dako.
Yawwa, don ko shi wallahi idan zai yi zan zauna in saurare shi tsawon lokacin da zai yi har ya gama. Da 'yan wasan kwaikwayo da 'yan bol, fitattun dai mutane.
Haka, to King Abdulaziz, bari mu koma mu gani ko Allah zai sa mu samu ya dawo domin yin wannan tattaunawa, kuma ba mu same shi ba sai mu sake ɗaukar malami na gaba.
Na gode sosai.
To madalla, Allah ya tsare.
Assalam.
To madalla, a gaishe ka King Abdul Aziz. Masu sauraro, kun ji irin halin da ake ciki a ƙasar wato ainihin Masar dangane da wannan cuta. Bari mu sake gwada kamar Aminu Ala ya dawo, idan Allah ya sa layin nasa ya bamu zarafi sai mu ci gaba da tattaunawa da shi akan wannan batu. Malam Aminu, barka da dawowa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, kana ji na da kyau yanzu?
Lalle ina saurare ka, kuma na saurari yan uwa suna ta bayani masu gamsarwa matuƙa gaya.
Ka ji irin maganganun da suka yi, ba wanda ya ɗau hankali na kamar na Saudi Arabia, inda Abu Khadija ya bayyana yadda hukumomi suke ɗaukar mataki na tallafawa masu rauni.
Na.
To kafin ka tafi, kana bayani kan batun tallafawa al'umma domin rage musu raɗaɗi na wataƙila kula da iyali ta ɓangaren abinci da makamantansu, ko za ka ɗora daga kan haka?
To a nan muka tsaya, shakka babu har na tuno wani mafarki da wata bulgiyar da ta yi da aka yi hira da ita a duniya. Ta ce ta yi mafarki mutanen Afirka duk gawawwaki, aka ce kamar yaya, ta ce ita mafarki dai kawai ta yi. To sai nake ganin hasashen wannan mafarkin shine ke nema ya tabbata a Afirka. Shakka babu, daga tsarin gine-gine mu ma da aka yi, kasan gidajen mu kamar gidan tururuwa. To saboda haka hanyoyin da za a ma za a ba da tallafi, wa za a ba, wa za a hana.
Shakka babu, dambu ne yawa.
Kuma mun yadda ma ana ba da tallafin, amma wallahi ko ganin sa ba ka yi. Saboda irin cunkoson, musamman mu jama'ar Kano, sana'ar hannu muke yi, kowa yana kasuwanci, yana abin da yake yi. Sannan mafi yawa kaso 75 mutane da suka dogara da rayuwarsu, wanda sai sun fita suke samun abin da za su ci yau da gobe, ba sa iya abincin ajiye abincin sati ko abincin wata. To shakka babu, kan aka aka ce a turke mutane a gida tsawon sati 2 ko wata ɗaya, to lalle muke ganin cewa wannan abin yana haifar da mace-mace. Ai ana ta cewa akwai coronavirus, mu ba ma iya nuna ta da ido, mun yadda akwai ta, amma ba ma iya nuna ta da ido a kamar yadda ake nuna yadda ya faru a sauran ƙasashe. Ya kamata duk wanda coronavirus ta kashe mu dinga ganin hotonsa da yanayin numfashin da yanayin ta'azzara da yake ciki na wannan yanayin, kamar yadda duniya suke nuna sauran hotuna. Amma mu a nan arewacin Najeriya babu hoton wanda muka gani gashi nan a yayin zai mutu yana sikewa a cikin sha'anin numfashi. Ba wai dan babun ba, amma ka duba a jihar Kano, gwamnan jihar Kano su da guda ya fito ya bayanin cewa akwai coronavirus kuma an samu isolating center, amma daga bisani
Salam, to layin nasa ya sake yankewa, da fatan zai sake dawowa domin mu ci gaba da wannan tattaunawa tare da shi. Kamar yadda yake bayani kafin mu sake samun sai dawo, ya ambata yadda. To Malam Aminu, kana jin mu?
Ina jin ku.
Yawa.
Kana ji? To kaga Kaga mai girma gwamna da kansa yake bayyana wa duniya akan cewa hira aka yi da shi a BBC, yake faɗa cewa shakka babu tallafi, kuma glass ɗin da ake ɗaukar abubuwan ma ba a kasuwa ake saya ba, ana da buƙatar tallafin federal government.
Eh, ina jin ka.
Kaga ba a ma shirya ba aka mai da mutane gida cewa su je su zauna. Da ya kamata akwai shawarwari, tunda mutane ba za su iya rayuwa ba sai da abinci. Kaga doka za ta kare. Mutanen Kano sun kai kimanin mutum miliyan 20, sannan an ce su zauna a gida tsawon sati 2 ko wata ɗaya, sannan ba a da abincin da za a iya ba su zauna a gida ɗin. Sannan zama a gidan ma ya gagara saboda yanayin gidan mu. Akwai mutanen da a zaure suke kwana, akwai mutanen da akan hanya suke kwana. In dare yayi an ɗauke kafa sai zo su shimfiɗa tabarmi su kwana, da asuba sai su tashi sai su fantsama neman abinci. Duk wani shiri gwamnati ta yi.
Da kai batun zaman gida ɗin nan ma, kusan zan iya cewa shine nake son ma mu mai da shi maudu'in tattaunawa ta mushin ya yanayin zamantakewa yake da iyali a wannan hali.
Zamantakewa akwai tsananin wahala da takura, shakka babu, saboda cunkoson dama yana ma a zaman gidan, saboda mafi yawan gidajen su 'yan kutu ne, sannan kuma muna da cunkoson mutane. Zaka samu a gida ɗaya akwai mutum 20, akwai mutum 30. Saboda haka komawa zaman gidan ma shi ma cunkoso ne mu a wurin mu. Shi yasa nake gaya maka cewa gwamnatocinmu ba su shirya wa wannan tsarin ba. Sannan kuma muna jan hankali a gare su da kuma masu mawadata, sai an saka hannu da ƙungiyoyi wurin yaƙi da ita wannan annoba ta coronavirus. Saboda
Aminu Ala, akwai mutane da dama, alal misali a nan jihar Kano inda kake, da suke da mata da kuma kaga Kano na ƙarƙashin dokar kulle. Alal misali, idan kana da mace a Hotoro guda kuma muƙaddara tana Rijiyar Zaki ko kuma ta kwarnakin, ku masu mata da yawa ya kuke ɗaukar mataki na ganin an yi adalci?
To wallahi kaga dai wannan ma matsala ce, saboda ni ina daga cikin wanda nake da mace ba ɗaya ba. To amma kaga haka nake fita. Wannan dalilin yasa ina kwana biyu ana fita, ana akwai wanda ina da mace a Kaduna sai na dawo da ita Kano, ana gobe za a rufe ta. Cikin da muka Kano ba mu ƙara fita ba, sai na haɗa su da sauran iyali na. Amma dai duk na kwana biyu ana sai na tashi na tafi wata unguwa kamar halin da nake ciki. To da yake
Wani irin ƙalubale kake fuskanta wajen barin wannan gidan zuwa wancan, tunda jihar a dokar kulle take?
To wannan dokar kullen kamar tana aiki kamar ba ta aiki, saboda duk inda zaka je you are free to go inda kana da abin hawa. Duk wanda yake da mota to in ya fita kawai zai, sai dai kawai su kansu wanda aka to an kulle mu ne, su jami'an tsaron da aka zaunar da su su kare mu ba su da abincin da za su ci, ba a kai musu abinci, babu abincin sayarwa, ba su da ruwan da za su sha, suna neman taimako ne a hannun mutanen da aka kulle da kuma a gida. To kaga ina za a samu wannan kullen? Misali a fita ta farko na tadda 'yan sanda da jami'an tsaro waɗanda suke tallafawa a hanya, suna wallahi ruwan da za mu sha ma ba mu da shi, tunda an kulle tun kafin ma ya azumi kashe gari kwana ɗaya kenan. To saboda haka ba su da abincin da za su ci, sannan gwamnati ba ta zuwa ta rarraba musu abinci. To saboda haka kawai sai ga wannan abin ya sai zama musu hanyar samun kuɗi, cin hanci ma kawai ake karɓa, mutane suna ta harkokin suna zirga-zirga, har gosulo ake yi a cikin wannan zirga-zirga.
Gosulo duk da cewar akwai dokar hana fita din.
Wallahi duk da wannan dokar ta ɓaci, wallahi a wasu wurare har gosulo ake yi.
To Aminu, mu jingine wannan batu na dokar hana fita da ƙoƙari wajen yin adalci iyali waɗanda suke zaune a wurare daban-daban. Shin idan muka dubi magana ta cin zarafi, musamman saboda yanzu ana zaune a gida, ko kuma ce rikici tsakanin ma'aurata, ya girman matsalar take?
Ok, tsakanin ma'aurata?
Haka.
To a tsakanin ma'aurata a wannan dai sai dai a samu wato ainihin kamar misali harzuka ta zuciya. Ba dan komai ba, saboda kamar da nake gaya maka, ni inda nake jihar Kano ne, wato ba ma samun tallafin gwamnati, sannan kuma mawadatan ma ko suna tallafa ba ka iya ganin shi. Sai dai ka ji labari muhimmai kamar misali irin su Aliko Gote da suke creating center wanda gobe za ta fara aiki don wannan coronavirus. Amma rashin hali yana haifar da rashin zaman lafiya a cikin zamantakewar iyali. Saboda ba wani abu
Na fahimci kuncin da ake ciki shine ma yake haifar da rikici tsakanin miji da mata.
Shine abin da ya saboda namiji bai kawo abinci ba, ya zo ya zauna a gida, ga yara wanda ba za a ba su babu. Saboda haka to muna cikin wani hali matsananci musamman al'ummar jihar Kano.
Haka.
Na'am.
To yanzu tunda an shiga wannan yanayi, kusan kamar wace irin shawara kake da ita ga magidanta da su da iyalansu kan kai zuciya nesa?
To a shawara ta dai gaskiya shine mai duba zuwa ga wannan hali da muke ciki. Na farko mu koma zuwa ga Allah, saboda dukkan wata musiba idan ta taho to Allah warakar Ubangiji ba ta barin kowace irin cuta. Mu mai da lamarinmu da Allah, mu tsarkake halinmu, mu zama kamar block wanda aka jera aka gini, aka zara guda ɗaya sai ya girgiza. Saboda haka mu ƙaunaci junanmu, mu taimaki junanmu da gwargwadon halin abin da muke da shi. Saboda yadda muke tsinkaya cutar, kamar yadda mutanen a European countries suke ganin in ta shigo Afirka babu kyau. To kawai ga ta shigo Afirka. Kaga Kano tun muna 11, yanzu mu 313.
Haka.
Lissafin bayar a yau kenan. To saboda kaga wannan ya kai haƙula'i, tun muna ba mu da shi, yau mutanen al'ummar Kano su ne na biyu a Najeriya gaba ɗaya daga Lagos sai jihar Kano. To saboda haka wannan sai mun zama one body, jiki guda ɗaya, mu taimaki junanmu, mu sa tausayi, sannan insha Allah Allah zai iya kuɓutar da mu daga wannan annoba.
To Allah iya mana. Aminu, muna ta fuskantar tangarɗa na network daga gare ka, masu bibiyan mana cire hoton baya motsi, ko da dai akwai sauti. Ina ga a gurguje bari mu ɗauko da tambaya ɗaya ko biyu ne.
Na'am.
Daga ɗimbin masoyanka da kuma waɗanda ke shafi. Akwai tambayoyi da dama da suke tambaya cewar kamar tun da yanzu ga yanayin da ake ciki na harkar kulle, yaya kake yi da batun waƙa?
To a waƙa sai abubuwan da muka riga muka yi a baya, saboda waƙoƙin da muka yi a baya dama waƙoƙi ne na faɗakarwa, wanda duk sun ka ɗauko guda ɗaya ka saki sai ya zama kamar a ranar kai. Misali, ko da aka fara azumi na yi waƙar An Sha Ruwa Lafiya, sai ta yi daidai da kamar yau na yi ta. Saboda haka waƙoƙi ba dama mu yi waƙa kamar yadda aka san muna yin waƙa mu saki, amma muna ɗauko tsofaffin waƙoƙi muna gyaggyara su muna saki. Wani lokaci muna saka na entertainment saboda mutane su saki jiki su yi nishaɗi,
su nishaɗantu ba.
Yawa, na nishaɗantarwa. To saboda haka shine halin da muke ciki a waƙa, amma kuma muna ci gaba da samun tunani na kirkira na rubuce-rubuce musamman akan halin da muke ciki da halin da kuma duniya take ciki, da kamar yadda ake nema a mai da duniya kamar global control, ya zama kamar ana so a yi control duniya a tafin hannu, bayan ta kasance ƙauye guda a wuri ɗaya, kuma ana so kuma ya zama ana so a samu total control na dukkan al'amuran duniya a tafin hannu, kamar yadda muke hasashe.
To Ala, akwai masu tambaya kuma su ma dai da yawa, gaskiya ba zan iya lissafo sunayen su ba, suke tambaya cewar shin ko daga gida baka yi waƙa dangane da ita wannan cuta ta coronavirus ba?
Eh, mun yi waƙoƙi. Na yi waƙa guda ɗaya wadda na yi addu'a da fatan Allah ya yaye ta ni kaɗai. Sannan kuma na tara yara na mawaƙa 'yan uwana irin su Miftahu Lafazi, su Salisu Yaro, su Isa Ɗangado, su Sa'id Singa. Muka haɗu da ɗan Fulani Ibrahim muka yi waƙa akan coronavirus, illata da kuma wayar da kan mutane akan cewa to hanyoyi na rigakafin ta kar kamuwa da ita shine kiyaye shiga cakuɗi da al'umma kamar yadda masana suka faɗa, sannan wanke hannu, tsaftace jiki da sauran makamantansu, sannan kuma da rage shiga cunkoso da gaishe-gaishe da bukukuwa kamar yadda ake ta ba da bayani.
To ya yi kyau, to ina ga Aminu Ala, gara mu dakatar da tattaunawa a nan tunda har yanzu da 'yar tangarɗa ta rashin fitar hotonka da muke samu. Mu sa wani lokaci nan gaban Allah da idan abubuwa sun daidaita mu sake gayyato ka wannan dandali domin mu tattauna kan abubuwa da dama ma, musamman ma waɗanda suka shafi kai na Aminu Ladan Abubakar Ala.
To babu laifi, Allah
Da fatan mimiko wannan goron gayyata za a ansa mana shi.
Insha Allah, insha Allah.
To madalla, to muna godiya, Allah saka da alheri.
To nagode, nagode matuƙa.
To madalla. To masu bibiyar mu a wannan dandali, nan za mu dakatar da wannan tattaunawa. Muna ƙara ba ku haƙuri saboda ita tangarɗa da muka samu daga ɓangaren Aminu Ladan Abubakar Ala. Mun so a ce mun yi wannan tattaunawa kan batutuwa da dama da suka shafe shi Aminu Ala ɗin da kuma wannan yanayi da muke ciki na cutar coronavirus da ma matsala ta yanayin zamantakewa da ta bayyana sakamakon wannan cuta. To amma kuma ba mu samu mun zauna mun warware zare da abawa kan wannan batu ba, amma da yadda Allah, kamar yadda na ambata, za mu sake aika masa goron gayyata domin sake shigowa wannan zaure a wani lokaci nan gaba, kuma muna fata a wannan lokacin network zai ba mu dama domin hoton sai fita rangadadau, muryarsa ta fita ba tare da katsewa ba. A madadin kowa da kowa na nan sashen Hausa na DW, Ahmed Salisu nake godiya ga waɗanda suka kasance da mu. Allah ya ba mu alherin sa, amin.